Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wasu Matan, wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda hatta da Mom tana kula da yanayin da take ciki, amma ba ta yi magana ba domin ba ta son Abbansu ya fuskanci wani abu a yanzu. Ganin irin mood ɗin da ta ga ya dawo gida da shi, ta fi son ta tunkare shi da maganar cikin kwanciyar hankali a lokacin da ta san zai fuskanci abin da ta fuska. Yanda zai fuskanci abin ta fuskar fahimta. Wata irin kasala Aliya take ji tana saukar mata yayin da ta dinga jin gabanta yana faɗuwa kamar akwai abin da ba daidai ba. Abba Muktar ɗin ne ya fara tashi daga dining, sannan Mom, sai kuma Hisham. Aka bar Hanna, Agla da Anwar. Kallon ta ya Anwar ya yi yana cewa, "Habibti, please ki daure ki ci wani abu. Ba zan iya jurar ganin ki a wannan yanayin ba." Kallonsa ta yi a hankali ta ce, "Ba na jin zan iya cin wani abu a yanzun, ya Anwar. I'm not hungry at all." "Okay, but please Hanna, ko tea ne ki haɗa mata. Ki tabbatar da ta sha kafin ta kwanta." "Never mind ya Anwar, insha Allah." Miƙewa suka yi dukkansu suka fito daga dining. Hanyar fita ya Anwar ya nufa, Abba ya dakatar da shi. Haka ma su ma ya ce su nemi guri su zauna. Zaunawa suka yi suna sauraron abin da zai furta. "Insha Allahu gobe idan Allah ya kai mu da rai da lafiya, ƙarfe 9 na safe za mu wuce Sokoto." Duk kallonsa suka yi yayin da cikin mamaki Mom take cewa, "Sokoto kuma Abba Hisham, da fatan lafiya ko?" Ba tare da ya bata amsa ba ya dubi su Aliya ya ce, "Za ku iya tafiya, daughter. Hanna, ki tabbatar kin yi package na kayanku because ba na son mu yi wasting time." "Insha Allahu Abba." "Ok, zan yi magana da shugaban makarantarku game da kwanakin da za ku ɗauka ba ku je ba." "To Abba, good night." "Good night Abba, good night Mom." Aliya ta faɗa cikin sanyi. "Allah ya tashe mu lafiya, amin." Bayan sun tafi Abba ya dubi Anwar ya ce, "Tare da kai za mu je can a goben. Ka yi ƙoƙari ka nemi excuse a gurin aikin naka." "Ok, insha Allahu zan yi hakan, sai da safen ku. Sai da safe." Haka kowannensu ya koma ɗakinsa yana tunanin abin da ya sa za a tafi Sokoto a gobe. Wannan tafiyar haka ba shiri, anya kuwa lafiya? Aliya ta rasa me za ta yi, farin ciki ko me? A gobe dai za ta ga baffanta da Salamatunta bayan tsawon watanni masu yawa, kuma za ta zauna a tare da su, amma kuma me yasa za a yi wannan tafiyar da gaggawa haka? Abba Hisham, na tambaye ka, na tambaye ka amma baka bani amsa ba, anya kuwa lafiya? Me ya janyo wannan tafiyar haka da gaggawa? "Yusuf ne ba shi da lafiya shi yasa." Subhanallahi, me yake damunsa? "Ni kaina ba ni da cikakken bayani kan hakan, that's why nake buƙatar na je can ɗin a gobe. Allah ya ba shi lafiya ya kuma nuna mana gobe lafiya. Amin. Tare da ke za a yi tafiyar ke ma. Dama kin jima rabonki da can. Ok tom, hakan ma ya yi. Washegari kamar yadda Abba Muktar ya ce, bayan sun karya misalin ƙarfe 9 suka ɗaga daga garin Abuja zuwa Sokoto, birnin Shehu. A motar Anwar su Aliya suka shiga, Mom kuma a motar Abba Muktar. A gida aka bar Hisham shi da Hanan da kuma masu aiki, ba a tafi da su ba. Amna. Ganin yanayin da suka shigo falon ya saka hankalin su Ummi ya koma kansu. Kusa da Ammi Amna ta je ta zube tare da ɗaura kanta bisa lap ɗinta. Jauhar kuwa guri ta samu ta zauna kusa da su. "What's wrong, my baby?" Ammi ta tambaya tana shafa kan Amna. Shiru Amna ta yi gaba ɗaya, mamaki da al'ajabin da take ciki ya sa ta kasa magana. Sake maimaita mata tambayar Ammi ta yi amma ta kasa cewa komi. A hankali Ummi ta daka tsawa. "Wai ba magana ake miki ba ne za ki wa mutane shiru? Leave her, Sadiya. Akwai abin da ta ji ko ta gani wanda ya saka ta a shock. Ba ki ga yanayinta ba ne? Please kar ki ƙara dagula lissafinta." Unexpected tambayar ta fito tun daga zuciyarta zuwa bakinta. "Mu nawa kika haifa, Ummi?" Kallon kallo aka shiga yi tsakanin Ammi da Ummi yayin da suka zuba idanuwansu a kan Amna, wacce idanuwanta suke a lumshe.
Ba abin da take gani sai fuskar Aliya. Which kind of question is this, Amna? Buɗe idanuwanta ta yi ta sauke su a fuskar mahaifiyarta tana cewa, I just need your answer, not anything else, Ummi. Mu nawa ne ‘ya'yanki da kika haifa? Dama kina da wata ‘yar bayan ni ba mu sani ba? Ammi ce ta dakatar da Amna tana cewa, wane irin abu ne kike aikatawa, baby? Are you out of your sense? Waɗanne irin tambayoyi ne wannan? Idan har tana da wata ‘ya, ai za ki ganta a gidan nan tare da ke. I'm okay, Ammi. I know what I am saying. Say something please, Ummi. Stop creating this drama, Amna. Go back to your room. If not, I will deal with you. I will not go anywhere, Ummi. If you did not answer my question, ita ɗin wace ce idan har ba ‘yarki ba ce? Me yasa muke tsananin kama da ita? Idan har ita ba jininmu ba ce, why yanayina da kamannin fuskarki da nata ya zo ɗaya? Wace ce ita? Dukkansu da mamaki suke kallon ta yayin da sam Ummi ta kasa fahimtar inda maganar tata ta dosa. Kallonta Ammi take yayin da wani tunani ya ɗarsu a zuciyarta. Anya ita ma baby Amna ba gamo ta yi ba kamar yadda Haidar ya yo? Maganarta da tambayoyinta duk suna nuni da hakan. Unexpected Ummi ta wanke Amna da mari tana cewa, ki dawo cikin hayyacinki, Amna. Which kind of stupidity is this? Stop it, Limat. Don't slap her again. Ba ta cikin hayyacinta ne, that's why take acting like this. Like I said, ta yi gamo ne da aljana. That's why take wannan abin. Even Aliyu ya yi haka watannin baya da suka wuce. Sai da na tasar masa tsaye. I'm not out of my sense, Ammi. Me yasa ba za ku fahimta ba ne? Okay, wait, I will just ask you a question. Just what I need shine amsarki. Tambayar ita ce, a fitar da kika yi kin haɗu da wata yarinya mai tsananin kama da ke? Ko ba haka ba ne? Haka ne Ammi, Allah haka ne. Ta ya aka yi kika san duk wannan? Murmushi Ammi ta yi sannan ta dubi Ummi ta ce, shi yasa na ce miki gamo ta yi da aljana, even Aliyu ma haka ya faɗa. I think aljana ɗaya ce ke bibiyar su. Why cannot you understand, Ammi? Mutum ce ba aljana ba. Ni ba wani gamo da na yi, ba ku yarda ba ko? Dama na san ba za ku yarda ba. Jauhar, zo nan gaya musu su ji, ke ma kin ganta ko ba ki ganta ba? Allah Ummi, trust us, we are not joking, ni da kaina na ganta fa, da idanuwana. Ki ce ke ma kin yi gamon kenan, I think sai na nema muku maganin tsari, if not wannan aljanar sai ta haukata min ku. Aljana? Aljana kawai kike cewa, Ammi? Dama mutum yana ganin aljanu ne? Ko kuwa a jinsin aljanu akwai danginmu ne a ciki? Ina son na fahimtar da ku but na ga alamar you are not ready for that. Jauhar, give me your phone. Ammi, ba dai kin ce aljana ba ce? I will show her picture idan har ana ɗaukar picture ɗin aljanu. Yau za ku gani. Ta ƙarasa tana shiga cikin kyamara gurin da Jauhar ta yi nasarar ɗaukar su photo. Look and see. Wace ce aljanar tsakanin ni da ita? Da kallo suka bi fuskokin duka biyun da kallo, yayin da gaban Ummi ya wani irin faɗuwa. Time ɗin da ta ɗora idanuwanta a fuskar Aliya. Idan ba da shigarsu ba, sam ba za su iya bambance su ba. Ba dai kun ɗauke ni mara hankali ba? Me za ku iya cewa yanzu? Ya Ahmad ne ya faɗo falon yana kiran sunan Amna. A kanta idanuwansa suka fara sauka ba tare da ya lura da mutanen da ke falon da kuma yanayinsu ba, ya nufi Amna yana nuna mata picture da videos. Wai kin san yadda zafafan picture ɗin nan naki suka samu liking da yawa kuwa? Sai fa trending suke a social media, musamman wannan bidiyon naki. Yaushe kika ɗauke su ban sani ba. Na ga ma ba ke kika ɗaura su ba. Sosai Amna ke kallon picture ɗin waɗanda suka yi bala'in kyau. Murmushi ta yi ta dubi ya Ahmad ɗin tana cewa, ba ni ba ce, ban fuskanta ba. What do you mean ba ke ba ce? Kamar yadda ka ji, to wace ce? Ita ɗin dai ce wacce ka ce ba zan fahimta ba sai ranar da muka haɗu da ita. Zaro idanuwa ya cikin tsagwaron mamaki yana cewa, wai da gaske kun haɗu da ita? A yaushe kuka haɗu? Na san kin ga abin da nake faɗa miki, kin ga tsananin kamar da kuke da ita ko? Komi na gani ya Ahmad. Waɗannan ne kawai suka kasa yarda da hakan.
Sun ɗauka cewa na fita hayyacina ne. Ta ƙarasa tana nuna masa su Ummi da sai yanzu ya lura da su. Allah ba maganar wasa ba Ummi. That girl ba ta da maraba da ke ta kowane fanni. Duk abin da Cutie ta faɗa is true, ba ƙarya a ciki. Even her time ɗin da na faɗa mata sai da ta yi mamakin hakan. Ya Amar, da gaske kai ma ka ganta? Sosai ma Jauhar. A makarantar su Baby na ganta. At first time na ɗauka Baby Amna ce, sai daga baya na fahimci ba hakan ba ne. Ke ma kin ganta? Na ganta sosai ya Amar, yanzun nan muka haɗu da ita a Money Park. Labarin haɗuwarsa da yarinyar ya fara ba su da kuma yadda abin ya kasance. Haka ma Amna ta ba su labarin ƙorafe-ƙorafen abokananta akan wacce suke zaton ita ce. Tab ɗin Ahmad Amna ta miƙa musu domin su ma su ga picture ɗin. Waɗannan kayan at all ba ni da irinsu a closet ɗina. Look at her hair, look at her hair, duk da cewa ina da dogon gashi amma nata ya fi nawa. And her own is black sosai. Zaune suke kowannensu ya yi shiru. Tun time ɗin da Ummi ta yi tozali da picture ɗin ta kasa magana. Tabbas ko makaho ya shafa ya san cewa ‘yarta ce a jikin hoton, amma kuma ba a nan gizo yake saƙar ba. Ta ya haka ya kasance? Ta ya waccan yarinyar ta zata? Ta ya waccan yarinyar za ta zama ‘yarta? Kuma ya aka yi ta haife ta? ‘Ya'ya biyu mata kuma tagwaye yake gare ta a wannan duniyar? Amna da Amra. Kuma ɗayar ta rasu, wato Amra, wanda ya mutu kuwa baya dawowa har abadan abada. Ita kuma wannan daga ina ta ɓullo? Wace ce ita? Ummi ta samu damar furta wannan tambayar a fili. Me yake faruwa haka ne? Wace ce wannan? Wannan tambayar ta jima a cikin zuciyata kuma na saka a raina ina buƙatar na ganta domin na mata ita. Amma a yau ga ni ga ta face to face. Na kasa motsa bakina. These issues ba ƙarami ba ne Sadi. Dole daddyn su da Abbas su san wannan maganar. Tabbas akwai buƙatar a yi bincike sosai ga wannan ruɗaɗɗen al'amari, if not duk wanda ya ji hakan sai notukan kansa sun kwance. Wace ce ita yarinyar? Su waye mahaifanta? Daga ina take? Me yasa take kama da familin mu? Dole duk a binciko wannan. Wannan ba kama ba ce Ammi, jini ne. Tabbas jinin wannan familin ne yake gudana a cikin jininta. Ita ɗin 'yar wannan ahalin ce. Ahmad ya faɗa. Ta yaya hakan zai kasance Ahmad? Su waye mahaifanta a wannan familin? Daddynku Muhammad ko kuma ummanku Sadiya? Idan har ba su ba ne to waye? Ba wani bayan su, su ne kaɗai iyayensu suka haifa. Shiru dukkaninsu suka yi domin there is no way, duk inda aka ɓullo ba hanya. Haka kowannensu ya kwana da wannan tunaninnikan a ranshi. A daren ranar Ammi ta saka daddyn Jauhar, wato Alhaji Muhammad Ahmad Ali, ya zo gidan, wanda a gobe ya yi niyyar zuwansa domin ya ga tilan ƙanwarsa kafin ya wuce Sokoto. Maganar ta bijiro masa da ita kamar yadda Ummi ta faɗa wa Abi, wato Alhaji Abbas Mai Nasara. Wannan lamarin ba ƙaramin mamaki ya ba su ba, ya kuma saka su a kokwanton ta yaya hakan ya kasance. A tsakar daren suka yi meeting su huɗu, duk yadda suka kai ga son kamo bakin zaren wannan matsalar sai ya kuɓuce musu. Kowa ya rasa ta ya wannan al'amarin ya kasance. Yarinya dai duk wanda ya ganta ya san jininsu ce. A lokacin da suka nuna musu picture ɗin Amna da ita yarinyar, wato Aliya, kasa bambance su suka yi. Labarin Aliyu Zaki Ammi ta faɗa musu game da kallon Amna da yake wa yarinyar. A ƙarshe dai sun ajiye akan gobe za a yi bincike domin a gano gidan su yarinyar da kuma asalinta. Washegari aka rasa makamar da za a fara bincike a kan Aliya, ga shi ranar Asabar ne ba school. Balantana a je can a samo information da kuma address. Fuskar Hanna ce ta faɗo a idanuwan Amna, cikin hanzari ta ɗauko wayarta tare da shiga social media. Instagram ta nufa domin can ne kaɗai za ta samu abin da take buƙata. Tabbas ta taɓa cin karo da account ɗin Hanna. Bincike take yi sosai. Da ƙyar ta samo account ɗinta. Yes, I found it. What? Her friend account. Okay. Sunanta shi ne Hanna Muktar kuma a wannan garin take zaune, but bata rubuta address ɗinta ba.
You know hakan baya kasancewa a Instagram, why not ki bincika account ɗinta a Facebook? Na san ba a rasa ba, haka ne kuma wait. Like na taɓa ganin wannan mutumin wanda yake tare da ita, mu gani. Ai wannan da ganinsa za ka fahimci babanta ne, but a ina kika gan shi? Ko ma a ina ne na taɓa ganinsa. Ina na gan shi, ina na gan shi? Ta dinga faɗa tana zagaye kujerun falon nata. Yauwa ya Ahmad, Allah na tuna, tabbas na tuna. A babbar ma'aikatar mu yake aiki, tabbas a can na san shi, kuma har ofis yake da shi. Matuƙar kuwa babban ma'aikaci ne, da wuya ya zamana a ce Daddy bai san sa ba. Let's go mu nuna musu picture ɗin. Okay, Allah ya sa ya san shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.